Daga Dala 360.
Farko mahimman kanunsu. Shugaba Tinubu da Kashim za su kashe sama da Naira biliyan 10.13 a matsayin kuɗin abinci da tafiye-tafiye. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi tsokaci kan ƙaruwar kamuwa da cutar tarin fuka a jihar Borno. Daga ƙetare, sojojin Isra'ila sun kai farmakin ramuwar gayya kan ƙasar Lebanon. Daga ɓangaren lafiya, za mu kawo muku amfanin gwanda ga lafiyar ɗan adam. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis 23 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Disamba 2023. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim za su kashe sama da naira biliyan 10.13 a matsayin kuɗin abinci da tafiye-tafiye, kamar dai yadda kasafin kuɗin shekarar 2024 ya nuna. Majalisar Dokokin ƙasar nan na yin nazari kan kuɗin kimanin naira tiriliyan 27.5 na kasafin kuɗin shekarar mai kamawa. A cewar kasafin kuɗin, Shugaba Tinubu zai kashe naira miliyan 638.5 a tafiye-tafiyen cikin gida da kuma naira biliyan 6.9 na tafiye-tafiyen ƙasashen waje. Adadin kuɗin ya kama naira biliyan 7.6. Mataimakin shugaban ƙasa zai yi amfani da naira biliyan 1.8 domin tafiye-tafiyen cikin gida da kuma naira biliyan 1.2 na tafiye-tafiyen ƙasashen ƙetare. Sannan an ware wa ofishin shugaban ƙasa da mataimakinsa naira biliyan 660.5 a matsayin kuɗin abinci. Ofishin shugaban ƙasa zai samu naira miliyan 287.8 daga cikin kuɗin, yayin da na mataimakin shugaban ƙasa zai samu naira miliyan 254.2 daga cikin kuɗin. Mataimakin shugaban ƙasa zai kashe naira miliyan 35 a matsayin kuɗin shaƙatawa da abinci, da ƙarin naira miliyan 337.5 a matsayin kuɗin kayan abinci da na maƙulashe. Shugaban ofishin jakadancin hukumar na ƙasa, Dr. Walter Mulombo, ya bayyana damuwa a lokacin da ake gudanar da ayyukan haɗin gwiwa na ƙarshe na hukumar WHO karo na 13 a arewa maso gabashin Najeriya. Kamfanin dillancin labaran Najeriya ya bayar da rahoton cewa an yi bitar ne a jihohin Borno da Adamawa da kuma Yobe, waɗanda rikicin Boko Haram ya shafa. Wakilin na WHO ya bayyana shirinsa na haɗa kai da gwamnatin jihar Borno domin magance matsalar. Mulombo ya ce yawan kamuwa da cutar tarin fuka a Borno abu ne mai ban tsoro. Hakan na nufin cewa jihar Borno za ta iya zama wani wuri mai kama da cibiyar bazuwar tarin fuka a faɗin Najeriya. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, sojojin Isra'ila na kai hare-hare kan wurare a Lebanon da suka haɗa da tankunan yaƙi da manyan bindigogi, yayin da jiragen ta kuma suka kai farmaki kan wani abun da ta bayyana a matsayin cibiyar bada umarnin soji da kayayyakin aikin soji na Hezbollah. Dakarun sojojin Isra'ila sun ce suna mayar da martani ne kan hare-haren da ƙasar Lebanon ta kai mata a arewacin Isra'ila. Tun lokacin da aka fara yaƙin Hezbollah, ƙungiyar da Iran ke marawa baya wacce ke da ƙarfin soji da siyasa a Lebanon ta sha kai hare-hare kan wuraren Isra'ila daga kan iyaka. Sai ɓangaren lafiya, gwanda 'ya'yan bishiya ne mai matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Gwanda tana da abubuwan da jikin ɗan adam yake buƙata da dama, musamman ta wajen kiwon lafiya. Hawan jini yana ɗaya daga cikin cututtukan da suke gallabar ɗan adam. To gwanda tana da sinadarin potassium mai yawa, wanda shi kuma yakan taimaka wajen daidaita jinin mai cutar Tare da barin ƙwaƙwalwa a farke kowane lokaci. Gwanda kan kyautata ganin mutum. In mutum zai iya cin yanka biyu a kullum, ganinsa zai iya zama haka ba tare da ya ragu don girman shekaru ba. Wannan saboda yawan sinadarin da ake zaton zai iya yin wannan aikin, ba wai don ita gwanda ce an san dole ta yi haka ba. Gwanda tana ƙara hasken fata. Sanannen abu ne cewa gwanda tana goge fata tare da taimakawa wurin cire dattinta. Ƙunsar sinadarin vitamin C da ta yi yasa take ba da kariya wurin lalacewar fata. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa Shugaba Tinubu da Kashim za su kashe sama da naira biliyan 10.13 a matsayin kuɗin abinci da tafiye-tafiye. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi tsokaci kan ƙaruwar kamuwa da cutar tarin fuka a jihar Borno. Daga ƙetare kun ji cewa sojojin Isra'ila sun kai farmakin ramuwar gayya kan ƙasar Lebanon. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.